Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Magoya bayan dan adawa nan na Uganda Bobi Wine sun yi ta murna yayin da suka tarbe shi bayan ya koma gida daga Amurka inda ya yi jinya. A Najeriya an yi gargaɗin cewar za a iya samun ɓullar cututtukan da ake ɗauka ta ruwa bayan ambaliyar ruwan da aka yi fama da ita a wasu jihohin ƙasar. Za mu kuma ga wani salon waƙa inda mawaƙan ke kururuwa tare da rusa kuka, kuma sun ce hakan na kwantar musu da hankali. Dan majalisar nan na ɓangaren adawa a Uganda Bobi Wine ya koma gida bayan ya yi jinya a Amurka. Akwai rudani game da rahotannin da ke cewar 'yan sanda sun kama shi a lokacin da ya sauka a ƙasar. Amma jami'ai sun ce 'yan sandan sun yi mashi rakiya ne kawai zuwa gidansa. Hukumomi dai sun haramta wa magoya bayan Mr. Wine ɗin yin maci a lokacin tarban nashi. Gade Aishatu Musa da ƙarin bayani.
A daidai lokacin da ake jiransa a Uganda, Bobi Wine yana ɗaukar jirgi a birnin Nairobi. Mawaƙin, wanda a yanzu ake ɗauka a matsayin babban abokin hamayyar shugaba Yoweri Museveni, yana ɗingishi yayin da ya shiga jirgin. Ya ce ya jikkata ne sakamakon azabar da sojojin gwamnati suka gana masa.
Da alama gwamnati ta firgita saboda ba ta taɓa ganin ɗimbin jama'a haka ba, waɗanda kansu a haɗe.
A kan titunan birnin Kampala da kewaye, an daddoki wasu magoya bayan Bobi Wine. Hukumomi sun gargaɗi jama'a da kada su shirya duk wani taro na marabtarsa, kuma an kama mutane da yawa. To amma a wajen gidan ɗan majalisar, magoya bayansa sun kacame da shagali. Lamari ne dai na jin sun samu nasara da jin daɗi a lokacin da magoya bayansa daga ƙarshe dai suka samu damar ganinsa. A cikin gidansa, inda daga shi sai iyalinsa, yanayin ya sha bamban. Bobi Wine ya ce a shirye yake tunkari doguwar gwagwarmaya a nan gaba.
Na dawo domin ɗorawa daga inda na tsaya. Zan ci gaba da fafatawa, kuma kamar yadda na ce, dole mu samu 'yancinmu ko kuma mu mutu a ƙoƙarin samun 'yancin namu.
Nan da shekaru 3 za a yi zaɓe a Ugandar. Da yawa sun buga sun gaji a ƙoƙarin kawar da Mr. Museveni a cikin fiye da shekaru 30. Ya ƙudiri aniyar zama daram. To amma ko Bobi Wine zai iya sauya lamarin?
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya ta yi gargaɗin cewar za a iya samun bullar cututtukan da ake ɗauka ta ruwa a sakamakon matsalar ambaliyar ruwan da aka fuskanta a ƙasar a kwanan nan. Mutane fiye da 100 ne dai suka halaka a cikin makonni 2 da suka wuce a duk faɗin ƙasar. To BBC ta ziyarci jihar Neja, ɗaya daga cikin jihohin da ambaliyar ruwan ta fi shafa. Ga Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Makonni 3 kenan da ruwa ya mamaye ƙauyen Igagi. Yayin da ruwan ya soma janyewa sannu a hankali, jama'a sun fara komawa rayuwarsu ta yau da kullum.
Ruwan ya shiga gidaje inda ya lalata komi irin su firiji da tukwahi da kabod. Dukan abincin da muka yi tanadi ya bi ruwa tare da dukan amfanin gonakinmu. Dole kuma mu jira shekara mai zuwa.
A yanzu kuma yayin da ruwan ke kwance, matsala ita ce yadda za a kauce wa kamuwa da cututtuka. Cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa ta ba da shawarwari saboda ta damu game da ɓarkewar annobar cutar kwalara. Ta ce ya kamata jama'a su guji shan ruwan sama. To amma a cewar mazauna karkara ba su da wani zaɓi. Jihar Neja ta saba da fama da ambaliyar ruwa, to amma hukumomi sun ce bana abin ya fi ta'azzara. Wannan ƙauye na Gungu bai taɓa fuskantar wani lamari na ambaliyar ruwa ba.
An tafka ruwan sama sosai, sannan madatsar ruwan da aka gina ya sa ruwa suna shiga cikin al'ummomin da a da ba sa kaiwa ciki. Don haka abun ya shafi waɗanda ke cikin kwari matuƙa.
Gwamnati ta ce ba a sake tsugunar da al'ummomi ba, saboda shekaru 5 da suka wuce aka kimanta bukatunsu. Sai dai yanzu akwai buƙatar a sake duba su don yin daidai da yanayin kasuwa. To amma yayin da ake tsammatar ƙarin ruwan sama a cikin makonni masu zuwa, Sannan kuma a duk shekara ana samun ambaliyar ruwa. Ba a san irin matakan dogon lokacin da ake ɗauka domin waɗannan al'ummomi ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ana fargaba cewa an asarar rayuka da dama bayan wani jirgin ruwan Tanzania ɗauke da kusan mutane 500 ya kife a kogin Victoria. Jirgin ruwan mai suna MV Nyerere ya yi haɗari ne tsakanin tsibiran Ukerewe da Ukora da ke arewacin birnin Mwanza. Wani kakakin shugaba John Magufuli ya ce mutane fiye da 40 ne aka tabbatar sun halaka, kuma wasu ƙarin 200 an ceto su. An tuhumi tsohon Firaministan Malaysia Najib Razak da laifuffuka 21 na halasta kuɗaɗen haram a wata shari'a mai nasaba da wani abin kunya na cin hanci da rashawa na miliyon daloli. Wata kotu ce ta tuhume shi dangane da zargin karkata dala miliyan 556 daga wani asusun gwamnati zuwa asusun ajiyarsa na banki. Mr. Najib dai ya ki amsa laifuffukan. Shugabannin Tarayyar Turai sun ce sabon shirin kawancen tattalin arzikin da Prime Minister ta Birtaniya Theresa May ta gabatar musu ba zai yi aiki ba. Sun tattauna ne kan ficewar Birtaniya daga ƙungiyar a taron su a birnin Salzburg na Austria. Sai dai Mrs. May ta dage kan cewar ba za a lamunta ba da shirin ƙungiyar na kaucewa bincike a iyakar Birtaniyar da Ireland. To yanzu kuma bari mu duba wani salon waƙa da ake yi a ƙasar Finland. Waɗanda ke yin irin wannan waƙa dai ba sa ainihin raira waƙar kamar yadda aka saba gani, sai dai su riƙa yin kururuwa da rusa kuka. Da dama daga cikinsu dai na jin hakan na kwantar musu da hankali. Ga dai rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Waƙa ce kawai ta mazaje 30 da ba sa bin hawa da sauka na murya, maimakon haka suna kururuwa ne da ƙaraji, sa'annan kuma su yi ta rusa kuka, su kuma yi komai da za a iya yi da murya. Ni ne jagora sa'annan marubucin waƙar, zan iya cewa dai wani mai tursasawa.
Petri is a gentle dictator, I think.
Ina jin Petri dattijo ne mai tursasawa. Ya kasance haka, kusan maza 'yan Finland 30 masu zafin kai yake tare da su. Babu yadda za mu zama mawaƙa daban-daban. An soma wannan waƙa ne a 1987.
Waƙoƙin farko dai galibi na kishin ƙasar Finland ne da na addini, to amma daga nan sai na dokokin duniya da yarjejeniyoyi da kuma ƙa'idoji.
Why a dictator?
Za ka so sanin abin da ya sa nake son tursasawa. Ɗaya daga cikin manyan darussan da muke dubawa a waƙa shine tafarkin ɗa'a da kuma na tafi da ƙungiyar maza zalla sanye da kaya iri guda. Kowa na da 'yan tsiya da kuma 'yan arziki a kansa. Yana da kyau mutum ya fito da waɗannan halayya biyu maimakon ya zauna ya yi gum. Mutane na buƙatar yin kururuwa? Eh, hakan wajibi ne. A lokacin da ɗan adam ya zo wannan duniyar, abu na farko da ya fara yi kenan.
To a filin wasanni kuma, Amaju Pinnick ya zama mutum na farko da ya samu wa'adin mulki na biyu a jere a matsayin shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF. Ya kada tsohon shugaban hukumar ne Aminu Maigari da kuma Taiwo Ogunjobi da Chinedu Okoye. Pinnick ya samu ƙuri'u 34 ne daga cikin 44 da aka kaɗa a zagayen farko na zaɓen. Zai dai shugabanci hukumar har zuwa shekara ta 2022. An buga wasanni da dama a daren yau a gasar cin kofin Europa. Sevilla wadda ta lashe kofin so biyar ta lalasa Standard Liège da ci 5-1. Sannan Chelsea ta doke PAOK Salonika da ci 1 mai ban haushi. Yanzu haka kuma ana fafatawa tsakanin Arsenal da Vorskla Poltava, kuma tuni Arsenal ta ci ƙwallo ɗaya, Poltava na nema. Hukumar yaƙi da shan ƙwayoyin ƙara kuzari ta duniya ta janye haramcin da ta saka wa Rasha a 2015 bayan sun cimma maslaha a wani taro a Seychelles. Sai dai sanarwar ta harzuka masu fafutukar yaƙi da shan ƙwayoyin ƙara kuzarin. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.